Ba don komai ba sai saboda gabatar da wa'azi na addinin Musulunci. Ziyara da muka kawo wannan gari mai albarka. Kamin mu ci gaba da wa'azi, ga wani mai jan riga nan yana mana yawo a gaba, ya wuce ya samu inda zai zauna. Idan mun fara wa'azi, ba ma so mu ga wani a tsaye a nan gaba.
One hour yayi.
Ba ma da buƙatar mu ga wani a tsaye. Kowa ɗan agaji bai samu wurin zama ba, to ya gaji, ya koma daga can baya ya samu inda zai makale. Ba ma so mu fara karatu wani yana gigita mana. Wuri ya natsu ko bai natsu ba? Ya natsu. Wayanda kuka gani a wannan wuri duka jami'ai ne na media namu, suke ɗaukan karatuttuka suna yaɗawa duniya domin ya zama fa'idar ta ƙaru, waɗanda ba su samu daman zuwa ba ma sun ga abin da aka yi. So muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara wa rayuwarsu albarka. Kuna jin sautin wasunsu, kuna ganin aikace-aikacensu a Sunna TV da Manara TV, Manara Radio da sauran kafafe na yada labarai. Amma kamin na fara cewa komai, zan fara da addu'a marigayi Alhaji Inda Aliyu, shugaban Izala na Suleja. Allah ka gafarta mashi, Allah ka lulluɓe shi da rahama, Allah ka kai haske zuwa kabarinsa, Allah ka sa yana cikin waɗanda ake sa wa turaren aljanna a cikin kabarinsu. Allah ya sa yana cikin waɗanda ake shimfiɗa wa dardumar aljanna a cikin kabarinsu. Allah ya sa yana cikin waɗanda ake yi wa wayarin na haske daga aljanna zuwa ga kaburburansu. Allah ya sa yana cikin waɗanda ake faɗaɗa musu kabarinsu, a buɗe shi madal basar, iya hangen ɗan adam. Allah ya sa yana cikin waɗanda kabarinsu yake zama dausayi daga dausayin aljanna. Allah kar ka bar kabarin Alhaji Inda ya zama rami daga ramukan wuta. Ya Allah, muna roƙonka, muna tawassuli da wannan azumi da muke yi, da wannan taro da muke yi, da ake karanta Alƙur'ani mai girma. Ga mata bayin Allah cikin hijabi, duk da ana zafi bai sa sun daina sa hijabi ba. Ya Allah, muna tawassuli da wannan, Allah ka sa Alhaji Inda yana cikin dausayin aljanna a halin da muke ciki. Allah ya sa kyawawan ayyukansa su rinka ɗebe masa kewa a cikin kabari, har mu bar duniya ba za mu manta da Alhaji Inda ba, ba don komai ba sai saboda hidimar da yawa sunna. Duk furfurar da Alhaji Inda ya yi kamin ya tafi kabari, a aikin sunna ya yi ta. Yanzu muna zuwa nake faɗa wa Alarama, har yanzu ba zan manta ba, tun muna ƙanana idan za mu je wa'azi Mina ko Bidda ko wani wuri ta nan area, za mu shigo ta Suleja, za a zo da mu wajen Alhaji Inda, shagonsa inda yake dinki. Muna zuwa zai ce a je a nemo musu abinci, akan hanya suke, a kawo abinci, a kawo ruwa, a kawo lemo. Mu kuma dama mun zo da guzurin yunwan mu, a wurin za mu sauke ta, daga nan kuma mu karisa. Duk inda ka ga Alhaji Inda ya zo mana a ofis, maganan wa'azi da da'awa ya kawo shi. Wannan yasa Suleja tana daga cikin garuruwan da mai gida Sheikh Abubakar Giro Argungu mafi yawan rayuwarsa ya yi program a cikin wannan gari na Suleja. Ne kaina daga cikin garuruwan da suka fi ko ina samun programs nawa a Najeriya akwai Suleja a ciki, ba don komai ba sai saboda ƙoƙarinsa. Malam Ibrahim Bawa mai shinkafa sun rayu tare da Alarama Ahmad Ibrahim Suleiman. Suleja na daga wuraren da Malam Ibrahim Bawa mai shinkafa suka shigo, tun suna shigowa da Alarama Yahuza Bauchi har suka zo suna shigowa tare da Alarama Ahmad Ibrahim Suleiman. Haka Allah maɗaukakin sarki ya sa wa garin albarka saboda ƙoƙari da Alhaji Inda Aliyu Suleja ya ci gaba da yi.
Wannan yasa ba za mu gushe ba muna masa addu'a. Wani abun ban sha'awa, iza sayyidun minna khala qama sayyidun qa'ulun bima qala al-kiramu fa'ulu وما أخمدت نار لنا دون طارق وما زمنا في النازلين نزيل. Wani mawaƙi yana cewa daga baiwar da Allah ya musu, duk lokacin da suka rasa wani shugaba nagartacce mai taimakon addini, idan Allah ya karɓe shi, sai kuma Allah ya sake kawo musu wani jarumi, sai Allah ya ƙara kawo musu wani shugaban mai ƙoƙari, Allah ya ƙara kawo musu wani shugaban mai himma. Bayan Allah ya karɓi Alhaji Inda kuma sai Allah ya ƙara ba mu wani shugaba a Suleja, babban direban sunna. Tun sanda Alhaji Inda yake raye, tare da shi suke gwagwarmaya. Idan ka ga zara ka ga wata, in ka ga raƙumi ka ga buzu. Duk lokacin da ka ga Alhaji Inda, in Allah ya da za ga Alhaji Abdullahi kusa da shi. To muna maka addu'a, Allah ya ƙara maka jagoranci, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka, Allah ya sa aljannar Firdausi ta zama makoma. Idan tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da kalmar shahada. Idan tamu ta zo, Allah ka sa mu cika muna aikin alkhairi. Allah rama a cikin Suratul Nisa ba suke da ita. Su Larabawa a al'adarsu, mace ba ta da abin da ake cewa right of possession, yanci na mallaka. Ke ba da maki mallaki wani abu a ce wannan abun naki ne. Wai da kai da kaya duk mallaka wuya ne, da ke da abin da kika mallaka duk mallakan mai gida ne. Wannan akwai zalunci a ciki, babu me, babu adalci. Haka aka riƙe mata, ba a riƙe su da kima ba, ba mata mallaka ba, ‘yancin kanta ma ba ta da shi. An kai matsayin da mata ana raba gadonsu, ba wai in ta mutu a raba abin da ta bari ba. Idan mijinta ya mutu, in aka zo rabon gado, cikin abin da za a raba har da matan. Ya bar akuya 18, ya bar tinkiya biyar, ya bar mace tara, saboda su ba ƙa'ida aure suke da shi ba. Ya bar kaza, ya bar raƙumi 21. To in an zo da raƙuman da tumakin da matan duk za a haɗa a raba wa masu gado, su ne yaya maza. Sai dai kawai ba za a baka uwarka ka gaje ta ba, amma uwarka kana kallo za a ba wancan ɗan kishiya ya gaje ta. Kai ma wannan sai a ɗauko sai a baka ka gaje ta, ko ka aje ta ta maka wanke-wanke da shara, ko kuma ka aurar da ita amma kai za ka karɓi sadakin, ba ita za ta karɓa ba, ko ka tura ta ta rinƙa yin ƙwadago amma kai za ka rinƙa karɓar kuɗin, kura da shan bugu, gardi da karɓar kuɗi. Wannan shine al'adar da ake yi a zamanin jahiliya. Lokacin da mata suke daraja shine wani lokaci da ake cewa asrul furusa. Me yasa aka ce mata sun yi daraja? Saboda a lokacin idan ka tambayi mutum da matarsa da dokin shi wanne ya fi so, to zai yi inda inda kamin ya zaɓi ɗaya. Wato mace status nata ya ɗaukaka, ta kai darajar doki a halin yanzu. Wannan shine lokacin da mata suka yi daraja a tarihi. A ƙasashen Hindu a wancan lokaci, idan mace mijinta ya mutu, to ita ma ranar kwananta ya ƙare. Za a ɗauko ta a haɗa da gawar mijin, a ɗaure, a hura wuta, a ƙona su gaba ɗaya. Amma idan matar ce ta mutu, shi mijin ba za a haɗa shi da gawar a ƙona ba, sai a zo a taya shi murna, kuma sai ya samu sabuwar amarya sai ya yi. Akwai zalunci a nan ciki ko ba zalunci? Wannan zalunci ne. Wannan shine abin da kamin musulunci ya zo ya samu hudar da ake yi da mata. Wai menene laifinsu? Wai laifinsu ba sa kawo gudunmawa wajen tattalin arziki. Wai menene laifinsu? Wai laifinsu shine idan yaƙi ya auko ba za ta ɗauki takobi ta je a kara ba, tunda ba ta ba da gudunmuwa ta fuskar yaƙi, ba ta ba da gudunmuwa ta fuskar tattalin arziki, to suna ganin ita liability ce. Wannan yasa abun har ya zafi, ya kai matsayin da idan mutum ya haifi ya mace sai ya hijira ya bar garin, saboda kar a haɗa ido da shi a ce ga wanda ya haifi ya mace.
Suratul Nahl ta ba da labari. Allah ya ce wa iza bushira ahaduhum bil unsa.
وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم.
Idan aka zo aka ce mutum matarsa ta haihu, Alhaji albishir, ya ce me ya faru? A ce matarka ta haihu. Ya ce ba ta haihu ba, me ta haifa? Aka ce ya mace. Idan da dariya yake ba za a ƙara ganin haƙoransa ba. Nan take zai haɗa fuska, ya yi fuskar shanu, ya yi abusan ƙamɗarira, fuskar sannan ta murtuke ta baƙin ƙirin, yana cikin baƙin ciki, haka zai yi ne. Kai ba amma nan zai tsaya ba, sai Qur'ani ya ce me?
يتوارى من القوم من سوء ما بشر به.
Ya tawara min alqaumi, zai rinka buya, bai so mutane su gan shi, sai ya tattara kayan sa ya bar garin nan. Daga nan Suleja sai ya gudu ya bar Suleja, sai ya rinka yi ne a madalla, sai dare yayi ya dawo. Shine ya tawara min alqaumi. Wai saboda me yake buya ka a gan shi? Allah ya ce min su'i ma bushira bihi, saboda munin abin da aka yi masa albishir da shi, aka ce matarsa ta haifi ya mace, shi yana ganin duk bala'in duniya.
على هون أم يدسه في التراب.
Yayin da ya bar gari ya koma gefen nan, tunani yake yi, yana haɗa wayoyi, yana ga me ya kamata ya yi. A yumsikuhu ala hunin, ya riƙe wannan abin da aka haifa masa a wulakance, ba daraja ba kima. Am yadussuhu fi turab, ko ya tona rami kawai binne ta a huta. Mutane da yawa larabawan jahiliya, idan matarsu ta haifi ya mace, mai jego tana kallo za a tona rami a binne jaririn. Amma idan ɗa namiji ne, a ɗauke shi a yi ta murna ana tsalle. Idan kika haifi ya mace, mai gidan ma sai ya tsane ki, sai ka ce ke kika ba kanki ya macen, ba Allah ne baki ba, ke kika san me zaki haifa, ke ke determine ɗin abin da zaki haifa. Wannan ma sai ya sa a tsane ki. Har yanzu akwai maguzawa a cikinmu da sunan musulunci waɗanda ba sa so matarsu ta haifa musu ya mace. Haka ne ko ba haka ba ne? Idan tana haihuwa ‘ya'ya mata a gidan, ya zama bata da daraja. Ka ji ba maguje, ba ka so a haihuwa mace, da ba a haihuwa uwarka ba. Gaskiya na faɗa ko ƙarya nake? Da ba haifi uwar shi ba, shi ɗin har zai zo duniya rinƙa mutane kankan ba. Ai sai da aka haihu mace sannan mace ta yi me? Sannan mace ta haihu shi. Wa amma saboda tsabar rashin mutunci kuma, wai yanzu ya zo yana ta gilu-gilu da ido. Ni na lura Hajiya Sahura ba kya gane haƙurin da nake yi da ke. Haihuwar ki ta farko mace kika haihu a cikin gidan nan, ina kallo na shiru ban ce komi ba. Kika karo mace, duk dai na sa miki ido. Sauna kira mani sha sha sha. Wai in kaga sakarai, Bahaushe ya ce ku taho tare. Ya hakan ai mai albarka ake so Allah ya bayar. Wai idan kana haihuwan 'ya'ya mata ba za ka huta ba. Bahaushe ya ce wai an kuma mace ta haifi mace. To ba ma shi fi bani haushi ba, wai yanzu abin ya zama har ku matan ba kwa so ku haifi mace. Da mazan ne ba sa so su haifa, yanzu har da wa? Yanzu har da mata. Kaga mace tana naƙuda kamar za ta mutu, Allah ya taimake ta ya raba lafiya ta haihu. Tana haihuwa abin da za ta ce mai na samu, da an ce ya mace sai kaga ta haɗa fuska. Ku je asibiti, ku je maternity. Wai ta ba haka ta so ba. Kun san dalili? Wai saboda kishiyarta ‘ya'ya maza ta haihu, in an zo rabon gado za a wawushe a barta. Da Allah ya tambaye ki, wa ya gaya miki mijinki ne zai riga ki mutuwa? Wa ya faɗa miki ke ba za ki riga shi ba? Kaga ta haɗa fuska, haka za ta riƙe jaririyar nan a wulakance. Amma da an ce ta ce mai na samu, aka ce mace, abin da namiji, tana cikin wannan halin fa ta fara Allahu akbar, Allahu akbar, kuma koma shi in ɗaurin gobe shi. Kaji criminal.
Amma idan mace ce ba za ta waiwaya ta kai ba. Kin san albarkar da ke tattare da wannan yarinya? Kin sani? Ba ko wacce ta haifi mace ba, falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha.
فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى.
Na'am.
وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم.
Falamma wada'atha, mata Imran lokacin da ta haihu ta ga ya mace ta haifa, qala sai ta ce rabbi ya Ubangiji inni wada'tuha unsa, to gashi kuma mace na haifa ya Allah. Da me take so ta haifa? Namiji. Dan ba ta son mace, a'a, saboda tana so yaron ya je yi masallaci hidima. Aiki ne da bai dace da mace ba, da wa aikin ya dace? Da namiji. Allah ya ce wallahu a'lamu bima wada'at. Allah shi ya san sirrin wannan jaririya da aka haihu. Daga baya sirrin ya bayyana ko bai bayyana ba? Wannan jaririya, wannan baiwar Allah ta ce wa laysa zakaru kal unsa, namiji ba kamar mace ba ne. Ya kamata ta ce mace ba kamar namiji ba ne, amma dan Allah ya kwato wa mata yanci sai ya ce namiji ba kamar mace ba ne, kamar macen ita ce gaba har namiji bai kai ta ba. Sai ta ce wa inni samaitu ha Maryama, ya Allah ka shaida na sa mata suna Maryam. Daga nan aka samu wa Maryam. Menene ma'anar Maryam? Shine al'abida, mai ƙoƙarin ibada, mai ƙoƙarin ibada. Shi yasa ake son ki haifi ya ki sa mata suna mai kyau, dan suna yana bin ɗa. Kar kawai ki je ki samu alarama, ala gafarta malam, da Allah a sama mun suna, ni dai wanda duk layin nan babu duk suna jaba. To na ji kin zo da sunan da duk suna jaba mai iri shi sai me? Ai daga nan ma ka samu matsala. Ya nuna duk sahabban nan ba mai sunan danki. Wai ta saba mata sunan da duk anguwar ba mai iri shi. Shi yasa ake ta sa suna na shirme yana nan. Ka ji an ce lantana, jumla gairu mufida. Ko tana da fasara? Ba ta da fasara. Lawan anzalna, jumla gairu mufida. Akwai ma wacce ta sa wa ƴarta suna Sariqatu. Ta ji alarama ya ji aya wa sariqu wa sariqatu, ya aje waƙafi, sai abin ya mata daɗi, sai ta danna wa ƴarta suna Sariqatu. Ce barauniya, ta ce na'am. Akwai wanda ya ji alarama ya ja aya wa shajaratul mal'unatu fil qur'an, sai ya sa wa ƴarsa suna mal'unatu, tsinanniya. Kawai yarinya da taso tsinanniya, a ce tsinanniya, ta ce na'am. Akwai sakarci ko babu? Akwai sakarci. Na taba gaya muku wata yarinya da aka kawo mana, mai sunan ki? Tace Jahash. Sunan ya mana daɗi a makaranta, muka ce ya kamata mu saka, aka ce to a fara bincike. Da aka yi research me ma'anan Jahash a kamus dictionaries na Larabci, sai aka samu ashe Jahash yan jaka da ta dan taso haka bata gama girma ba. Da mun sa ƴaƴanmu da yi banna ko ba ya balla ba. Duk ga mahadatan Qur'ani nan baki sa wa danki sunan su ba, ki je ki ta lalube. Sannan wannan ya nuna mace na iya sa wa ɗanta suna, domin wanda mijin ne ya sa sunan ko matar? Matar ta ce wa inni sammaituha Maryama, shikenan. Ke ma kin haifi ɗa, wa inni sammaituhu na ta'ala, an gama ko ba gama ba? Wa inni sammaituha Basira, shikenan, Allah ya ƙara basira. Ba wani karatun raɗin suna, wani karatun raɗin suna, wani karatun wankan ruwan zafi, wani karatun yankan cibi, wani karatun bin da mabiya, wani karatun wane ne ɗin cibi yanke, duk rudu ne, ba sun da aka samu ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi yakan yi sha'awar fara dukkan wani abu mai albarka da bismillah.
Sai ta yi wa jaririya ta addu'a, ta ce wa inni u'izuha bika wa zurriyataha min ash-shaytanir rajim. Allah ka shaida wannan jaririya tawa ina nema mata tsari da ita da zuri'ata daga shaidan abin jefewa daga rahama. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce duk lokacin da jariri aka zo za a haife shi, mace tana naƙuda za ta haihu, shaidan zai zo gefe ya rage ya yi on your marks. Jaririn yana fitowa shaidan zai zungure shi, kaji mugu. Da ya zungure shi fa yastahillu sarikhan, shi ne za ku jariri ana haihuwa shi sai tsala ihu. Wannan tsala ihu ne shaidan ne dan bashi wani dan ƙaramin kutufo. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce a duniya wanda shaidan bai samu damar ya zungura sanda aka haifo shi ba shine Maryam da ɗanta Annabi Isa alaihi salam, saboda addu'ar kakar. Allah ka gafarta mana. Kenan me wannan yake gwada muku? Sai ga wannan baiwar Allah ta zo ta haifi annabin Allah, annabi ma cikin ulul azmi minar rusul. Yarinya ta yi albarka ko ba ta yi albarka ba? Yarinya ta yi albarka. Yar da kike kyama, idan aka zo gida aka ce wannan ta haifi yaya, ko cikin wannan satin sai da wata baiwar Allah ta zo ta ce ana gafarta mala a taya ni da addu'a, ni a wajen mijina ‘ya'yanmu huɗu, uku maza ɗaya mace. Uwar gidan ita ma ‘ya'yanta huɗu, amma uku mata ɗaya namiji. Haka aka zuga uwar gidan nan ta tsane ni saboda wani haifi ‘ya'ya maza, ba laifin iya ba da zaune. Ta tasa ni gaba sai da ta shiga bokaye ta samu kan mijin, ta sa mijin ya kore ni daga gidan. Ya zo daga an auro yarinya ta zo ta haihu ɗa namiji ko ‘yan tagwaye, wai sai a zo a zuga uwar gida ce to shi kenan ta ƙwace gida, ke kina nan zaune duka mata kika haihu, daga zuwanta yanzu ta ƙwace gidan, yanzu ta Allah tana kasancewa. Me ta Allah ta kasance? Wai mai gidan ya mutu. Ke da mai ta Allah ba za ta kasance ki mutu ba sai mai gidan. Yanzu da Allah ta Allah ta kasance, gidan nan hidda ke za a yi, ita za a ba da 'ya'yanta. Wannan jim ɗin da ke ga tana hawa, 'ya'yanta ne za su wawashe. Didididididi. Ita kuma shi kenan sai ta fara fushi da Allah, daga nan sai ta shiga bokaye. Ni dai ala gafarta malam dai in samu a haifi namiji. Wawiya, boka yana ba da ɗa ne? Ko ɗan mangwaro boka zai iya ba da balle ɗan mutum? Ko kuma ta shiga ta kama tsafi wai 'ya'yan su lalace. Ke ka sani ko su za su taimake ki nan gaba? Yaro an san wanda zai ci moriyarsa? Wa ya san wanda zai ciyar moriyar yaro? Sai Allah. Kina nan kina hauka, wannan ɗan kishe da kike gaba da shi, watakila nan gaba shi zai zama babban mai arziki. A lokacin uwar tasa ma ta mutu tana kabari, ita da ta sha wahala ta haifar ba bata ci moriya ba. Ke aka haihuwa, ya gina miki katon gida, ya kai ki Makka a watan azumi, ya kama miki Daru Tauhid, ya kai ki aikin haji, ya aje ki a Zamzam Hotel. Idan sallah ta zo ya kawo miki turmin zani 1500 ya ce ki raba wa al'ummar Annabi. A Ramadan ya sauke miki tirela 7 ta shinkafa ya ce ki raba wa bayin Allah. Idan sallar layya ta zo ya kawo raguna 500 ya ce ki raba. Ke ta mulki kina daga kafada kina wallahi ɗana ne, ɗana ni na ma fi son shi fiye da na haifa daga cikin. Kaji yan duniya. Wai ta ma fi son shi fiye da ɗan da ta haihu. Amma fa sai yanzu. Da kuma ba irin sharrin da bata kulla mashi ba. Na gaya muku wanda uwar sai ta kori kishiyar, ta kori uwarsa daga gidan. Shi kadai aka haifa, ba irin azabar da bata masa ba, tamar dukan tsiya. Sannan in baban ya dawo ta kulla mai sharri wajen baban ya ƙara dukan shi. Saboda wannan ma uban ya fusata a lokacin, amma gata shi ne a saka makaranta allo. Ya ce ba zai sa shi makaranta allo ba, a kai shi makarantar boko ya zama dan wuta kawai. Aka ɗauke shi aka kai shi wata makarantar boko, makarantar boko mata arna. Yaron Allah ya bashi kai, tun da ya fara daga aji ɗaya firamare har ya gama na ɗaya yake yi. Yana gama ya wuce secondary school, yana gama ya samu scholarship ya je digiri. Kamin a ankara ya je Turai, ya zagaye duniya gaba ɗayanta. Wannan matar ta haifi 'ya'ya sun fi 10, duk Allah ya ba su talakawa.
Wannan ɗan da ta azabtar a sanadiyarsa dukkan su da mai da su masu arziki cikin taimakon Allah. Ya gina mata wani irin katafaren gida, wallahi na san gidan. Lambu na mangwaro da ke gidan, in Allah ya da ya kai filin wannan filin taron gaba ɗayansa, filin nan da aka yi wannan gidan a ciki. Wannan lambu ne kawai na mangwaro da ke ciki. Idan aka ce ta zagaye lambun kawai ta yi motsa jiki na ranar. Katafaren gida aka ɗauka mata ma'aikata, ga masu shara, ga masu wanke-wanke, ga masu girki, ga security, ga masu goge tile, ga masu goge banɗaki, ga masu kunna wutar lantarki da kashewa, ga masu, ga masu, ga masu, ga masu, ga masu, ga masu. Duk ran da ya ɗebo kayan arziki ya kawo mata, wallahi sai ta fashe da kuka. Da ya ɗebo dukiya ya kawo, ta ce da Allah ɗan nan ka yafe mu abin da na maka kana ƙarami. Ya ce haba inna, an wuce wannan wurin, ran nan ma kin manta kin ce in yafe miki, na ce na yafe. Ni dai ka ce ka yafe. Ya ce to na yafe, a zauna lafiya. Ala maka ala baraka da wani katon bakin ta. Kawai ya ta shiga bokaye. Idan maza sun tsani mata, to menene hujjar mace ta tsani mata yan uwanta? Dan me zaki kyamaci Allah ya baki haihuwar ya mace? Akwai albarka kamar haihuwar ya mace? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce idan kika haifi yaya mata guda uku kika tarbiyance su, wallahi ba za ki tafi wutar jahannama ba. Ko an ce a kai ki wuta, wayannan yaya matan za su nemi ceton ki wajen Allah, kuma Allah zai ba su. Wata ta ce ya Rasulullah, idan biyu na haifa ba? Annabi ya ce ke ma mai biyu kin shiga ciki. Hankali na bai kwanta a rayuwa ba sai daga ran da Allah ya bani ƴaƴa mata suka kai guda uku. Na ce to alhamdulillah, in ina tsammanin aljannar to ga ta inda take. Allah rama ya ce to in Allah ya da su suna can sahun gaba. Ƴaƴa mata da Allah ya bashi, ƴaƴa mata guda 17, kuma dukkan su ya riƙe su, kuma mafi yawansu sun haddace Alƙur'ani mai girma, kuma da su muke alfahari. Na fi alfahari da ‘ya'yana mata. A ‘ya'yana mace ce ta fara haddace Alƙur'ani kamin maza su fara haddace Ƙur'ani. ‘Yan matan su suka fara haddace Ƙur'ani izo 60, ‘ya'ya mata suka fara. To menene abin bakin ciki a ciki? Ke ‘yar a ci gado, da aka ci gadon sai me? Duka kuɗin da ake cewa za a raba ba kuɗin mutum ɗaya ba ne, ko ba kuɗin mai gidan ba ne? To shi mai gidan sanda kuɗin da ke nashi duka nasa ne shi kadai, sun ishe shi? Ya daina neman kuɗi? To kuɗin da da na mutum ɗaya ne amma ba su ishe shi ba, yana ta bala'in nema, sun yi kaɗan. Wai yanzu ya mutu za a raba mutane 27, wai kin mata sanan zaki arziki? Dan dai ke ce baki san arziki daga Allah yake ba. To Islam da ya zo sai da ya kwato 'yancin mata, ya nuna ba ma a gaje su ba, ita ma tana da right da za ta mallaka. Allah ya ce wala tatamannaw ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd.
ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض. للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبت.
Wajen wa za mu nema?
واسألوا الله من فضله إن الله كان بكل شيء عليما.
Allah ya ce wala tatamannaw ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd. Kada ku rinka buri abin da Allah ya yi ni'ima ya fifita sashin ku akan sashi. Kin ga wata ta daura sufa, ki ji kaman zaki mutu. Mu dai mun fahimci duniyar nan rakiya muka zo, sufan nan sai dai mu gani a makwabta. Wa ya gaya miki sai kin yi sallah da sufa sannan Allah zai karɓi sallah? Wa ya gaya miki? Wa ya aike ki? Saboda kishi yake ta daura, a kawarki ta daura, mijin kawarki ya saya mata. To kina ki mijin talaka ne, ya tsun hannunki ma ki kalle su tsawon su ɗaya. Dan me zaki ce abin da aka yi wata sai an miki? Wa ya aike ki? Wala tatamannau doga cikan bi 10,000 golden tana sheƙi. In kin fita iya dress, kika yi sa'an tela, in kika saka sai ki fita kyau. Ƙarya nake? To don me zaki tada hankali? Idan ta daura lace, ta sa HKG na 500,000 ko 600,000, shiga Abuja ki ga ikon Allah. Mace ta shigo shagon lace, ta ɗauki HKG guda kaza, a haɗa lissafi, a ce hajiya kuɗin ki 5,600,000. Iya abin da za ta ce, kuna karɓan transfer? A ce eh hajiya, muna karɓan transfer. Ta ce wani account ne, Zenith ne ko GT ko manyan bankuna za ka ji ana kira. Da irin su Moniepoint, su PalmPay ne ko Pampers ne, su wani OPay, an wuce wurin, ba za ka ji ana kiransu ba. Sai da ka ji ana magana irin su Zenith, irin su Polaris. Ka ji ana magana manya-manyan irin su Stanbic IBTC. Manyan bankuna za ka ji ana kira. Da masu ɗan farfadowa irin su Jaiz. Da an ba da da ta ciro waya ta yi kilin-kilin, tana da nadana, tana lallekawa, tana well to but no problem, I will come back next week. Kamin nan kun kawo sabon installment. Kawai sai dai mai shago kawai ta ji girin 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 girin, tana duba sai a ce rake da ai ya shigo, ya shigo, ya shigo, ya shigo. A je a sa mata a mota. To ke sai ki ce sai kin kwatanta kanki da wannan? Leshin nan ba da 7,000 ba ku an samu ba. Wanne ne da daddare ana haska da tocila ba zai ɗan yi walƙiya ba? Har na 7,000 na haska shi da tocila sai dan ba da shani. Kar ki ɗora wa kanki abin da Allah bai baki hali ba. Kina iya talakawa ki ce sai kin sa takalmi Gucci, sai kin sa Aldo, sai kin sa Nine West, sai kin sa Roberto Cavalli, sai kin sai wallahi zaki tafi wuta a banza. Kar ki wahalar da kanki. Akwai dan ƙofar wambai yana nan yafi kwari fiye da Aldo. Idan kika siyo ki buga shekara 3.5 yana nan ba abin da ya same shi. Ba dai tafiyar kafa ba ce, ki je islamiyya ki dawo, to menene matsala? In kika sake hijabin ki ba wanda ya gan shi. Kar ki dora wa kanki burin banza da wahina abin da Allah bai baki iko ba. Wala tatamannu ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd. Allah ya ce lirrijali nasibun mimma iktasabu. Namiji idan ya je buge-buge ya samo, to kuɗin shi ne insha Allah. Ya je kwadago ko ya yi agwagwa da buje, ya tuka keke napep ya samo, ko ya sai da arish ya samu, ko ya harkar albasa ko harkar auduga, ko ma'aikacin gwamnati ne ya karɓo salari, abin da ya tsuburburta nashi. Allah ya bashi dama, yana da dama ya mallaki abu nashi ne. Allah ya ce walin nisa'i nasibun fi maktasabna. Haka kuma mata, in kika sai da awara kika samu kuɗi, kuɗin na waye? Naki. Kika kiwon akuyar ki ƴar kyalla kika sayar kika samu kuɗi, kuɗin na waye? Naki ne, ba kuɗin mai gida ba ne, naki ne, mallaka ki ne, inji Allah. Duk ɗan buge-bugen ki da kika yi, kika ɗan yi kayan koli kika samu, kuɗin ki ne, mallaka ki, ba dama a taɓa miki. In kika ba mai gida kwandala, sai dai ki bashi bashi ko ki bashi sadaka, amma na waye? Naki ne, mallaka ki. In kika bashi sadaka ma, Allah zai ce an ninka miki ladan domin ki ƙara gane cewa ba fashi ya miki ba. Yadda namiji zai mallaka, mace ita ma za ta yi me? Za ta mallaka. Allah ya ce was'alullaha min fadli. Da mazan da mata, in kuna neman falala duka ku je ku roki Allah. Sai ce inna Allaha kana bi kulli shay'in alima, ya kasance masani ne ga bisa dukan komai. To sai Allah ya wata magana aya ta gaba, sai ya ce me?
ولكل جعلنا موالي مما ترك الوالدان والأقربون والذين عقدت أيمانكم فآتوهم نصيبهم.
Na'am.
إن الله كان على كل شيء شهيدا.
Saboda lokaci, tsallaka mana zuwa aya ta gaba.
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم.
Fasalihatu.
فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله.
Na'am.
واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن، فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا.
Yawa.
إن الله كان عليا كبيرا.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Alƙur'ani mai girma sai faɗa mana yadda ake so to tsarin zamantakewa a gida ya kasance. Bayan Allah ya ƙwato wa mata 'yancinsu, sai Allah ya ce to idan aka zo zamantakewa ta aure, ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i, maza su ne shugabanni a cikin gida akan mata. Kenan mata da miji a cikin gida, wane ne shugaba? Miji shine shugaba, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Kenan ana buƙatar yin shugabanci da me? Da adalci. Kullum muna yi wa maza wa'azi su ji tsoron Allah. Maza muna musu wa'azi kullum su ji tsoron Allah, su ƙara riƙe adalci a wajen aurake wasu tsakaninsu da mata. Abin yana da ban tausayi. A cikin Ramadan ɗin da nake magana da wata 'yar uwa, take cewa, "Malam, yau shekara ta 8 mijina bai saya min zani ba ko da ranar sallah." Shekara 8. In dai kaga zani a jikina, ni ne buge-buge na ɗinka shi. Shekara 8. Na ce to shi a shekara 8 ɗin ya ɗinka? Ta ce a shekara ɗaya ma sai ɗinka sai takwas ɗin, ba magana a shekara 8 ake ba. Da Allah wannan mugu ne ko ba mugu ba ne? Ya mata adalci? Ku zagaya manya-manyan restaurant inda maza ke zuwa cin abinci, ku ga abin ban mamaki. Shiga Abuja, manya-manyan restaurant na Abuja, wallahi namiji zai zo ya zauna shi kadai ya rinka ba da oda shi, akwai shish kebab? A ce ya kawo. Akwai pepper fish? A ce a kawo. Akwai avocado salad? A ce a kawo. Amma kamin nan, wani irin appetizer kuke da shi? A ce masa akwai seafood soup. Yeah, I like it, I like it. A nan inda zai zauna ba zai tashi ba sai ya ci naira 23,000. Nawa? 23,000. A kawo masa POS, ya dan soka ATM din shi, dan yan da na da ne, a cire mayar aljihu, bai ma san nawa ya ba da ba. Amma matarsa da 'ya'yansu guda biyar da uwarsa da zai fita, naira 1,500 ya ba da a gida. Naira 1,500 a cikin matarsa ta ci a wace fa ne, 'ya'yansa guda uku ko huɗu ko biyar da uwar shi da ta haife shi, duka su yi taron dangi a 1,500, shi ya ci 23,000. Yanzu wannan koki aka ba takarda da biro aka ce ki rubuta sunayen 'yan wuta, za ki sa sunan shi ko ba za ki saka ba? Wani irin zalunci ne wannan? Kuma na sha gaya muku, duk inda kuka ga wannan rashin hankalin a ƙasashenmu ne na Afirka. Me yasa? Saboda aure na arha. Aure, iyaye yarinya kamar akan wuyansu take zaune, su dai su samu ta fita ta tafi. Babu ruwansu da mutumin kirki za a ba, mutumin banza ne, mugu ne, na ƙwarai ne. Wai an aurar da tsararrakinta, to ya za a ce ita aka bari duk tsararrakinta sun yi aure? Ai sai a ce kwantaitai da ai wannan abin kunya ta tafi dai, ko ma menene, daga baya a san yadda za a yi.
Kawai sai a samu wani sakare a bashi. Baya faruwa? A inda muke tafsirin mata, wata ta rubuto tambaya, me hukuncin uba da ya cinye sadakin yarsa kuma bai mata kayan aure ba? Na ce to bai kyauta ba da ya cinye, amma dai ba haram ya ci ba, sai dai bai mai ba, bai kyauta ba, saboda kayan yarsa ne. Anta wa maluka li abika, kai da dukiyarka duk na babanka ne, amma dai bai kyauta ba, saboda sadaki wa ake so a ba? Amarya ake so a ba. Na ce bai mata kayan aure ba. Na ce to dama wa ya ce miki haƙƙin uba ne wa yarsa kayan aure? Wa ya gaya muku? ‘Yata na haife ta, na ba ta ilimi, na ba ta tarbiyya, an koya mata girki, an koya mata hijabi, an koya mata lura da miji da lura da yara, sharar gida, gyara gado, tsare-tsare da komai an koya mata. Yanzu zan aurar maka, kuma gadon da za ku kwana da ita kuma ni zan saya maka. Wa ya gaya muku wannan karatun musulunci ne ya zo da shi? Ya daga kuna wuri-wuri da ido, wannan ta kalli wannan, wannan ta kalli wannan. Oh, ku kun ɗauka Qur'ani ne aka gani aka ce gado da kujeru baban yarinya ne zai saye, ita kuma uwa ta kayan kicin. Wa ya gaya muku aikin uwa ne sayan kayan kicin? Wa ya ce muku idan miji zai aurar da yarsa shari'a ta ɗora masa ya kashe kwandala? Idan uba zai aurar da yarsa, ba wanda ya ɗora mashi ba. An sakalta samari ne kawai, uba ya gado ya yi katifa, wai har ka jango yana gunguni, na ɗauka katifa mai sifirin ce, sai da ka ji ɗan san banza, ɗan renin wayo. A yi saitin kujeru, wani wurin halin da tsakar ɗaki kai za ka, wani gidan har da labule, wai labulen ɗaki ma shi ɗaki kawai gina, wai bai sa labule ba, wai amarya ce ta zo da labule ta saka saboda tsabar mutuwar zuciya. Wani ma jira yake sai an kawo mai sabuwar buta, wani ma wai haɗa ɗan firish yake so a haɗo da shi, wani ma haɗa ɗan plasma talabijin, ka ji ɗare ne hankali. Wani ma wai har sai yake a kawo ƴan gara a ɗan haɗo da ɗan wani ɗan buhun shinkafa 25 kg ko 50 kg, wai shi kawai duka yana nan da ɗan jarka, wai duk har haɗuwa kawo mashi. To kai me kai? Ya yi kayan aure? Da ya kayan dawo da kayan aure gidan shi ne, ba gidan shi aka dawo da shi ba, aka haɗo har da mata aka kawo. Daga ran da ya auro ta, haƙƙin wane ne ya saya mata sutura? Kenan wannan zannuwan dama in ta ɗaura ai haƙƙinsa ne dama. Muna magana akan auren me ya ƙulla. Wannan zannuwan duk a gidanka za a ɗaura su, ba kai komi ba mai kai. Amma duk da haka da renin wayo na billahi lazi, wannan auren da aka yi ni na san wahalar da na sha, ni na san wace wahala ka sha. Oh, kangon gini, waye zai kwana a cikin kangon gini? Ita kadai ko da shi? To dama a waje zai kwana? Shi uba da iyaye duk abin da suka za a kwashe, ina za a kawo? Gidan ango za a kawo. Kuna da tafi kowace kyau, amarya ba za ta ci abinci a ciki ba. Wa za a sawa abinci a ciki? Shi za a sakawa. Jog da fi kowanne kyau, shi za a sawa kunun aya. Cokalin da fi kowanne kyau, shi zai amfani da shi. To ina aka samu wannan? Eh, butar ƙarfe ita bata da ta roba. Ba wanda ya ɗorawa, ba wanda ya ɗorawa baban amarya. Larabawa, je ki Makka, je Madina, je Jidda, je Riyadh, je Dammam, ki ga yadda ake yi. Yan mu kake so, eh to mun baka, amma ka ji ilimin da muka bata da tarbiyyar da muka bata. Ka je ka shirya inda za ta zauna, za mu turo a gani. Za a yi kwamiti na goggo da ya findo da ya gwalgwal da waye a hada, a ce su je su gano. Za su je su duba ɗakin su ga wani irin gado ka saka, wani irin wardrobe ka sa, wani irin dressing mirror ka saka, me da me da me ka saka a ɗakin. Su wuce ban ɗaki su ga wani irin system na ruwa ka sa a ban ɗakin. In bai yi ba su ce ba su yadda ba, sai ka balle in ka sake, in ba haka ba amarya ba za ta tare ba. Su wuce kicin su ga me da me ka sa a kicin.
Ka sa gas cooker, ka sa dishwasher, ba za ta wanke wanke da kanta ba. Akwai na'urar da sai dai a jera plate plate da komai a ciki da cokula, da ka kunna, idan ka kashe sai dai a ciro plate, an riga an gama wankewa. Sai ka saka komai, sai an duba a ce to kayayyakin da za ta sa na amarci fa ina suke? Ka ce ga akwatunan guda 13 na yi, a buɗe a ce eh, wannan ya yi daidai. Ina firij? A ce eh, ga nan. To da rana baka nan, ba za ta zauna haka ba. Ina ɗan talabijin ɗin da za ta kalli ɗakin Ka'aba da Saudi 2 da Saudi 1 da Saudi Hadis? Ka ce a wannan ma domin ɗauke. Sai sun ga komai yayi tsaf sannan a ɗaura auren. Daga ita sai rigar jikinta za a ɗauko ta da hijabinta a kawo ta gidanka, ba abin da za su zo da shi. Gara ai ko gara ba za a zo da ita ba, ita kaɗai za a kawo ta. Ba in ba haka ba kuma ka biya sadakin da za a yi mata kayan, ka biya me sadakin da za a yi mata kayan. Shi yasa za ku ji a Saudiya an zo biyan sadaki sai ka ji kuɗin da yawa, kuɗin da me da yawa, sai ka ji sadaki ya kai miliyan 6, miliyan 7 na Najeriya. Wani sadakin ya kai miliyan 10 na Najeriya, domin a siya mata abin da take buƙata. A ƙa'ida da ango ya zo, to za ka je kai mata kayan komi na ɗaki ne ko kuma sadaki kawai za ka ba da? A sadaki zan ba da. To ba za mu matsa maka lamba ba, iya sadakin da ka kawo inda ya kare shine kayan da za mu saya mata. Idan sadakin zai iya saya mata katifa, mu sayo katifa. In zai iya yi har hada da gado, mu haɗo maka da gado. In zai iya yi a saya maka buta alwala, a saya ma buta alwala da kula. Iya inda sadakin ka ya kare, iyaye kwandala ba za su sa ba. A ɗauko amarya a yi me a kawo maka. Da haka ake a Najeriya, za a ringa sake matan nan da ake sake su. Kaje mutum yana to menene matan nan daga sanan birjak kamar jamfa a Jos. Kaje mutum ya sake mace na ki kwashe kayanki da gaugawa domin wata amarya ce za ta shigo. Idan da auren sai ka ji jiki za ka yi, zai yi wannan. Shi yasa aure ke ta mutuwa barkatai a Afirka, yake ta mutuwa barkatai. Kuma idan za a je cefane da ita za a je, ta kwanta a bayan mota, mijin ya jata. In an je supermarket, tana saukowa dama da hijabinta da niqab za ta shiga. Ya biyo shi zai samu ɗan keken nan yana turawa, ita kuma tana dubawa madara, eh muna da buƙata, sai da jefa Lipton, shiga a sa 10 kg, gudi gudi ni in ya cika ka sake ɗauko wani. Dama za ta ce kar a kashe mata mota saboda kar ta je ta samu motar ta yi zafi. Da an gama ka je wajen kashiya, kai kana biya, ita ta wuce, ta shige mota, ta zauna ta ce masha Allah fi mukayyaf. Idan ka gama biya ka turo ka zo ka zuba a cikin boot, sannan a tuka ka tafi na gida. Kana yin fakin a ƙofar gida, ba za ta taya ka kwasa ba, ita ta wuce cikin gida, kai za a bari kana jidowa. Tana shiga cikin gida ta samu wata katuwar kujera, dama falon yayi sanyi, kawai three seater ta fada, ta ɗauko remote control ta kunna TV, ta ce wallahi ta abana khalis, wallahi ta abana khalis. Kun san ta abana khalis? Wai wallahi ta gaji tilis. Da Allah bai tai ga wanda ya gaji sai yana fama. Idan an je haram za a yi dawa, ba kwa gani sun mun je aikin haji, ta miƙa masa takalmi ya riƙe, ta miƙa mar jaka ya riƙe, ta in akwai jariri ta haɗa masa da shi ya riƙe, a miƙa mai bulumboti duk ya haɗa ya riƙe. Sannan a shiga ciki, a shiga cikin ma ya sanya ta a gaba yana ta tattarewa. Da ka matso kusa da ita ya tare, ce hurma hurma hurma, kar ka taba masa matarsa. Yan Najeriya kuma ana ta wasan kura da ita. Ita miji ba zai ma yadda a shiga ɗakin Ka'aba ya dawafin tare ba. Daga an zo ya ce to daga nan za mu rabu, ni zan shiga takin Abdulaziz, ke ke shiga takin Fahad, in mun gama mu haɗu a ƙofar Darut Tauhid. Ta ce to.
Ce in kin bata, ki tambaya ki ce ina manarar nan mai guda ɗaya, to ta nan zaki fito. Shi yasa da kaji an ce hajiya ta bata, to 'yan Najeriya ce. Kar ka tambayi kowa, ba Balarabiya ba ce. Aka rama kalla har a Saudiya ka zauna, ka taɓa ganin Balarabiya ta bata? Sai dai su bata tare da mijin, sai dai a ce da hajiya da Alhaji sun bata, amma ba hajiya ita kadai ba. Kaji hajiya ita kadai ta bata, a zo nan a nuna takarda, a zo nan da dan wani dan karhu karhu da ta daura a hannu mai lambar gida, tana eh to ni dai wannan shi suka daura mana sanda muka to yan Najeriya ce. To da Allah ya kwato miki yanci ya baki wannan darajar, sai ya ce to ke kuma ke da wane ne shugaba? Mijin ne shugaba. Abin da ya ce ayi ayi, abin da ya ce a bari shi kuma sai a bari, matuƙar bai saba shari'a ba. Ana nan ba saboda me sai ce bima faddala Allah
بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم.
Allah ya ce saboda Allah ya fifita sashi akan sashi, Allah ya fifita namiji akan mace. Allah ya ce kuma sannan namiji shi yake kashe kuɗi idan za a yi aure, shi yasa ya kamata ya zama shugaba, shi yasa shi aka ba dama ya saki. Ita mace ba ba ta dama me ba, ba ba ta dama ta yi saki ba. Wa zai saki? Ke za ki saki, abin da shi zai saki, saboda a shari'ar musulunci shi ya kashe kuɗi a lokacin da za a yi auren. Shi ne wa bima anfaqu min amwalihim. Idan za a yi hira shi zai je gidan amarya, ba ita za ta zo gidan shi ba. In an gama hira shi zai bata kuɗi, ba ita za ta bashi ba. Shi zai ba da sadaki, shi zai kayan aure, shi zai kayan kicin, shi zai kayan ɗaki, shi zai kawo motar ɗauko amarya, shi zai yi, shi zai yi, shi zai buga kati, shi zai komai, ya ci gaba da cefane, yana biyan kuɗin makaranta. Duk ɗawainiya kansa take saboda shi ne namiji. Allah ya ce shi yasa na sashe zama shugaba. Idan ba za ka yi ɗaukar wannan nauyin ba, ba za ka yi ɗaukar responsibility ba, to baka zama mai gida ba, baka zama miji ba, baka zama mai gida da Allah ya siffanta a cikin Alkur'ani mai girma ba. Allah ka ba mu iko riƙe kambun mu kar mata su ƙwace. Sai Allah ya ce mai a gaba da ramma.
فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله.
Ƙaddamar da nisa'u da za a yi amma sunayen kawai za a kira.
Su za su kaddamar da kayan su. Bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. Sai Allah ya ce fasalihatu, mata na ƙwarai, qanitatu, su ne masu da'a wa miji. Kenan a wajen Allah mace ta ƙwarai ita ce mai da'a wa miji. In duk garin nan sun ce ke ta ƙwarai ce, mutum mai kirki ce, amma baki wa miji ki biyayya, Allah ya ce ke ba ta ƙwarai ba ce. Mubtada ne da kabar mubtada. Fasalihatu qanitatun, ai fasalihatu muti'atun, mata na ƙwarai masu biyayya ne ga miji. Allah ya ba ku ikon yi wa mazajen ku biyayya. Sai Allah ya ce me? Hafizatul lil ghaibi. Sannan mata na ƙwarai su ne hafizatul lil ghaibi bima hafizallah. Mace ta ƙwarai tana kare wa mijinta abu uku. In baya nan za ta kare kanta, ba za ta yi zina ba. In baya nan za ta tsare masa gidansa, ba za ta bari wanda bai yadda ya shigo gidan bai shigo. In baya nan za ta tsare masa dukiyarsa, ba za ta yi almubazzaranci da dukiyarsa ba. To wannan matar su ake cewa hafizatu lil ghaibi bima hafizallah. Sai Allah ya ce mai a gaba da ramma.
واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن.
Fa in adanakum.
فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا.
Why?
إن الله كان عليا كبيرا.
Idan mace tana kawo matsala a gidan miji, akwai matakai da Allah ya ce a ɗauka. Ba saki ake cewa kawai na sake ki ba, a'a, akwai matakan da ake ɗauka, procedures, kamin a zo magana saki. To amma bamu da lokaci. Kun ga protocol yana mun ishara time yayi. Ga mai lura da lokaci, babban rafari mai tsare lokaci, shi ma ya miƙe tsaye. Wannan miƙewar da kuka ga yayi ya koma ya zauna, yana mun ishara ne cewa lokaci yayi. Allah muku albarka, Allah ya zaunar da ku lafiya da mazajen ku. Halin da ake cikin na matsi da talauci, Allah ya buɗa wa mazajen ku ƙofofin arzikinsa. Allah ya gwada mana irin ci gaban da muke gani a ƙasashen da ke da wadata, mu ma ya zo inda muke. Mu ga matanmu muna ba su kula irin wacce musulunci ya ce mu ba su. ‘Ya'yanmu mu ga muna da wadatar da za mu ba su kula irin wacce musulunci ya ce mu ba su. Wacce mijin ba lafiya ko ‘ya'yan ba lafiya, Allah ya ba da lafiya.
Wacce ita ce ba lafiya, Allah ya bata lafiya. Wacce ta take mijinta ya samu wata muguwar kishiya zai auro, Allah ya sa su bata. Kar Allah ya bar muguwar kishiya ta shiga gidanku. Idan muguwar kishiya mai gida mai zuwa gidan boka za ta aure miki miji, Allah ya sa in ya ganta ya ganta baki kirin kamar bayan tukunya. Muguwar kishiya mai zuwa gidan boka in za ta aure mijinki, Allah ya sa in zai je gidan su hira ya matan kai ya ƙara dawowa ɗakin ki. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum.